Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine sabon Chief of Staff na jihar Kano wanda aka naɗa. Bari ku ji bayanansa daga bakinsa.
Makasudin ita wannan bita shine a samar da fahimta tsakanin manyan jami'o'i na gwamnati wanda suke ɓangaren ma'aikata da kuma wanda suke ɓangaren 'yan siyasa, wanda aka naɗa a matsayin kwamishinoni da kuma permanent secretary. A samu kyakkyawar fahimta tsakaninsu, a samu kuma yanayi na sabo da maizewa da juna domin aikin ya tafi cikin sauƙi, a samu cimma burin gwamnati a Injiniya Abba Kabir Yusuf ga alƙawarorin da ta wa jama'a, a ga an tabbatar ana samun abubuwan suna gudana.
Me ake son a cimma ƙarshen wannan bita?
Abin da muke so a cimma kuma shine amincewa Allah a cikin abin da za mu yi, amma Allah ya amince mana burin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake da shi akan kyautata wa al'ummar jihar Kano, dawo da ruhin rayuwarsu kamar yadda take a baya, a ga wannan abin ya wanzu kuma ya tabbata ta wannan hanyar haɗin kai da fahimtar juna tsakanin manyan gwamnati, wato kwamishinoni da kuma permanent secretary. In aka samu haɗin kai tsakaninsu, to wannan haɗin kai zai gudana ya koma ƙasa ga dukkan sauran ma'aikata, daga aiki na tafiya cikin yadda ya kamata.
Akwai sako da kake da shi ga su?
Saƙon da nake da shi shine duk wanda Allah ya nufa ya zama ya shigo wannan bita, wato kwamishina ko permanent secretary, ya tsaya ya fahimci abin da ake yi, ya ba da nashi gudunmawar. Sannan in mun koma, abin da muka koya a nan, mu ga an fara aiwatar da shi wajen gudanar da aikin ma'aikatan da aka ba su, wato amanar tafiyar.